Ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 15 insha Allah. Darasi na 15. A baya malam ya yi bayani dangane da at-tarbiyatu wa tasfiya, ko wanda wannan abubuwa guda biyu matuƙar al'umma tana neman sauyi sai ta yi su. Sannan a karatun baya mun ji bayanin shi wancan malami Sayyid Qutb, wanda yake bayani akan wato limaza a'damuni, ko me yasa suka kashe ni, wanda a cikin bayaninsa ya ce lokacin da na fito daga bursuna, bayan na fito daga bursuna ina da wani tunani cewa yaya za a yi ko ya kamata kowace ƙungiya ta addini ta zamo a kai. Ana ganewa? Shin yadda ƙungiyar take tafiya haka ya kamata ko akwai gyare-gyare? Kowace ƙungiya kuwa, domin shi fahimtar sa kowace ƙungiya za ta kawo gudunmuwarta a haɗu a samu nasara, in ya so daga baya a tantance. Ana ganewa? A haɗa kai domin a samu wata nasara, wato a murƙushe kafirai tukun, kafin daga baya da'awa tana kauda abin da ba daidai ba. Ana ganewa? Amma matuƙar ba a haɗe ɗin nan ba, ba ana nufin a haɗe wajen aƙida ba da sauransu, a'a, kowa ya san abin da yake a kai. Amma dai a kawo gudunmuwar fahimta, gudunmuwar rijal, gudunmuwar ilimi, gudunmuwa daban-daban a ci nasara. To a cikin wannan bayani nashi yake cewa ga wasu abubuwa irin tsari manhaji da ya kamata ƙungiyoyin musulunci su tafi a kai. Bayani ya yi mai tsawo amma ya taƙaice shi kamar haka. Ainihin muka tsaya ko? Na ɗaya, kowace ƙungiya kai farko ma tukun almujtama'atul bashariya bi jumlatiha. Almujtama'atul bashariya bi jumlatiha, unguwanni, garuruwa na mutane gaba ɗayansu. Ana ganewa? Gari, duk wanda yake tsammanin za a yi tarbiyya ala mustawal afradi, to gaskiya fa huwa wahid. Tarbiyya sai gari ya runguma. Wannan garin ya ce yana so ya yi fada da zinace-zinace, ko yana so ya yi fada da shaye-shaye, ko yana so ya yi fada da gulmace-gulmace. Ana ganewa? In dai ana son tarbiyya ta kafu, to sai gari ya ɗauka. Amma idan kai za ka yi naka, ni in yi nawa, to dai za mu yi ƙoƙari, amma ba za a cimma abin da ake so ba. Sai malam yake cewa almujtama'atul bashariya bi jumlatiha, wato garuruwan mutane gaba ɗaya, farko a sani kada ba'udat an fahami wa idraki ma'anar islami zatihi. Jama'a fa mutane sun yi nesa da fahimtar ma'anar musulunci. Ba sa ko fahimce shi ba. Za mu ce ya fara da me? Ba ku magana ba. Cewa za mu ya fara da zagin mu kamar yadda muka saba faɗi, ko ya fara da aibata mu, ko ba haka ba? To yanzu duk alherin abin da zai faɗa wani ba zai yadda ba. Wato ma'anar musulunci irin wanda manzan Allah ya zo da shi, garuruwan musulmi sun yi nesa da ma fahimtar wai meye musulunci. Yanzu a ce ka rabe musulunci da al'adar Bahaushe, an haɗa ka da aiki. Har ma yau an waye gari wanda yake so a yi musulunci a bar al'adar Bahaushe ana ganin shi ne ma fitinanne. Bari in yi abin da muka saba a gurguje. Ka ɗauki kawai magana aure. Ai kaga a nan Ghana yanayin al'adar su galiban musulmai fa kuma Hausawa a can.
Idan mutum zai aure, shi zai kama ɗaki, ya sai kayan ɗaki, cokali matar ba ta zuwa da shi, komai kai za ka nema. Bahaushe kuwa uba ya siyo gado, ya siyo katifa, ya siyo cokali, ya siyo komi, mutum ya ɗauko hular shi ya shiga ɗakin ɗiyar ya kwanta da ita kuma ya nakaɗa mata ɗan banzan duka. Ana ganewa? Amma inda za ka zo ka ga Bahaushe yana kurarin musulunci, ka ga wancan sai ka ɗauka wannan Bahaushen ya fi wancan musulunci. Ana fahimta ai? Kuma wannan al'ada ce ta Bahaushe fa, sayan kayan ɗaki. Ba musulunci ya ce ba ya sai kayan ɗaki ba. Ko da yake kar mu ce ba musulunci ya ce ba, in akwai wurin ya kawo mu gani. Da ko ba haka ba, don kada mu toshe ƙofa, ya kamata a kawo mu gani. Dole dai tsakanin wannan mai sayan kayan ɗaki da wancan da bai siya, ɗaya na kan daidai. Waye a kan daidai? Kaga dole sai an koma auren manzan Allah, dole sai an koma auren 'ya'yan manzan Allah. Ko bai aure da 'ya'yansa ba, ya ya aure da su, da me da me ya siya musu, ya al'amarin yake? Sai wani ya kawo maka cewa ai abin yana komawa ne zuwa ga urfu irin na mutane. To mu dai urfu mu akwai cuta ciki, al'adar mutane. In dai uba za a ɗora ma wahala, ka ga mutum yana ramewa, ka rasa abin da ke damun shi, a ce auren ɗiyarsa ya kusa, kuna mai murna, yana cikin tashin hankali saboda me? Masifa ta tinkaro shi. Kuna ganewa jama'a? Al'ada da kuke ganta, al'adu bala'i. Me ya shigo da al'ada? Yau ba ka iya tantance addini da al'ada. Rashin iya tantance meye addini meye al'ada ya jefa al'umma cikin rudani. To shine malam yake cewa al-mujtama'atul bashariyya bi jumlatiha, ko garuruwan mutane fa, society environment, kad ba'udat, sun yi nesa an fahami wa idraki ma'anar Islami zatihi, sun yi nesa da fahimtar ma ma'anar musulunci. Walam tabta'id faqat anil akhlaqil islamiyyati wan nizam al islamiyyi wa shari'ati al islamiyya. Musulmin yau ba kadai wai sun yi nesa da halayen musulunci ba ne, a'a. Ba wai kadai tsarin musulunci suka kauce mawa ba, a'a. Ba wai shari'ar musulunci kadai suka kauce mawa ba, fahimtar musuluncin ma sun kauce mishi. Kun gane maganarsa? Inda a ce al'umma ta fahimci ma'anan musulunci amma sai ta ƙi bin halin musuluncin, to kaga yanzu laifinta ya taƙaita a ƙin bin halin musulunci. Ko al'umma ta fahimci musulunci sai ta ƙi bin shari'ar musuluncin, sai a ce to ta fahimci musulunci ta ƙi bin dokokinsa. Ana ganewa? Ko a ce al'umma ta fahimci musulunci ta ƙi bin tsare-tsarensa. A wannan al'umma tamu nesa take da fahimtar ma meye musuluncin. Wanda ya rataye carbi a wuya yana koyi da buza da suwa irin arnakun nan, wato maguzawa, gani yake kai da baka da carbi musuluncin ka sama-sama yake. Kuna ganewa? Ku ji yadda addini ya juye. Mutumin da yake bid'a, yake abin da ba ya da asali, yau shi yake zargin wanda yake addini mai kyau. Kaga bada al-islam gariban. Ƙwarai kuwa, bada al-islamu gariban, abu ya koma bako. Malam ya ce wannan al'umma tabbas ta yi nesa da fahimtar ma'anar musulunci. Fa'ayyatu harakatin islamiyyatin, kowace ƙungiya ta musulunci, kaga nan bai faɗi wata ba, cewa ya mai kowace ƙungiya ta musulunci, duk wani tafiya da ake yi a musulunce, yajibu an tabda'a min i'adati tafhimin nasi ma'anar islam. In dai al'umma tana so ta kawo sauyi, farkon abin da za a yi, a fara da koya wa mutane menene musulunci. Eh, ma huwa islam? Huwa tauhidullah wa ta'atullah. An gane ai? Kaga wannan yayi. A koya wa mutane wai menene musulunci. Aikin ƙungiya na farko, koya wa mutane me ma'anar musulunci. Wannan shine matakin farko. Sannan wa madlulil aqida, a nuna wa mutane abin da aqida take nufi, manufar ƙuduri, cewa abin da ka ƙudure a zuciyarka fa Yana da mahimmanci, yana da tasiri. Me yasa? Ƙudurinka shi ke bambanta ka da munahuki. Ko ba ku gane ba? Bambancinka da munahuki shine ƙuduri. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bi mu'minin. Saboda shi Allah ya san gaibu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, kenan akwai wani abu ko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Ƙudirinsu ba na gaskiya ba ne. Ana ganewa? Ashe kenan aƙida, ƙuduri yana taka rawa wajen nuna kai waye, ko ba haka ba? Musulmi ne kai ko munafiki ne? To a nuna wa mutane mahimmancin aƙida, a koya musu ma'anan musulunci, a koya wa mutane me aƙida take karantarwa su san wannan. Kamar ka tambaya ka ce meye manufar aƙida ɗin? Wahiya an takuna al'ubudiyyatu lillah, an takuna al'ubudiyyatu lillahi, ya zama ibada Allah kadai za a yi wa. Al'ubudiyyatu lillahi, ibada Allah kadai za a yi mawa. Duk wani abin da ake wa Allah a matsayin ibada ba a yi wa mutum. Misali kamar durƙusawa, ana durƙusawa Allah ko ba a durƙusawa? To ko ba a durƙusa ma wani Allah kenan. An takuna ibadatu lillahi, ibada ta zamo ga Allah kadai. Jama'a muna fahimta? Ibada ta zamo ga Allah kadai, a nuna wa mutane wannan. Wannan kenan, wato shine wahdahu ko sawa'un fil itiqadi bi uluhiyatihi wahdahu, ko da wato ta ɓangaren ƙudure cancantar Allah da bauta shi kadai. A nuna wa mutane aƙida yadda mutane za su bauta wa Allah shi kadai, wanda bautar Allah nan yakan kasu kashi biyu. Kashi na farko shine bauta ta ƙuduri, mutum ya ƙudure a cikin zuciyarsa ya yadda cewa ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, ko da ana bauta ma wani abun da ba Allah ba, to bai cancanci bauta ba. Ana ganewa? A nuna wa mutane aƙida, a bauta wa Allah shi kadai ta fiskar aƙida, a tabbatar duk wanda ke zaune a nan, kowane ɗaya daga cikinmu ya gamsu a cikin zuciyar shi cewa Allah kaɗai ya cancanci bauta shi kaɗai. An gane wannan gaba? Gaba ta biyu, au taqdimu sha'air ta'abbudiyyati lahu wahdahu, koko idan an tashi gabatar da ayyuka na ibada to a yi ga Allah shi kadai. Kamar me? Kamar sallah. Kamar me? Kamar azumi. Kamar me? Kamar hajji. Kamar me? Kamar yanka da sauransu. Su ne ash-sha'airu ta'abudiyya, wato at-ta'abudiyya, wato wurare guraben ibada. Ana ganewa? Wuraren da za a yi bautar a aikace. Bautar kala biyu ce, ƙuduri bauta ce, aikin kuma bauta ne. Yau da za a samu wani ya tashi misali ya yi sallah, baya ƙudurewa Allah ya cancanci bauta, yanzu wannan abin da ya sunan shi exercise. Ba so kun fahimce ni ba. Wato gashi ai yayi sallah, kila ma sallar ta fita mu kyau, amma da yake bai ƙudure ba a zuciya cewa Allah ta'ala shi ya cancanci bauta. Ana ganewa? To kaga yanzu motsa jininsa yayi ba bauta ba. Saboda me? Ba a samu al'i'tiqadu ba, kamar yadda malam ya faɗa a nan, al'i'tiqadu bi uluhiyatihi wahdahu. Mutum ya kudure a zuciyarsa cancantar Allah kadai a wurin bauta. Wannan yana da muhimmanci. Idan aka zo bautar kuma to ai wa Allah shi kadai. Ana ganewa? A kudure shi ya cancanci bauta shi kadai, sannan in an zo bauta a yi masa shi kadai. Kenan ba riya, Yi dan wani, ba yi dan a ba wani haushi. Da za ka yi sallah dan ka ɓata ma wani rai, misali kawai ka tashi ka je masallacin 'yan zafi, ana ganewa waɗancan, ka je masallacin suna sallah suna sakin hannu, kai in ka je sai kai haka. Kaga ai sunna ce ta Annabi Muhammad, sunnar annabawa gaba ɗaya ko? To amma kai ba sunnar annabi kai ba, domin kayi ne dan ka ba su haushi. To ladarka tana nan, in sun ji haushi to kai ma ka abin nan ɗin hushin ka shikenan, an biya ka kenan. Kaga ai kayi sha'ira ta ibada amma ba lillahi ba. Ana ganewa ai kayi ne dan ka bata ma wani rai, to ka bata mai. Ko kuma a'a, ka je inda ake riƙe hannun sai ka ga bari ka riƙe dan ka burge a san kai ma dan uwa ne. Yanzu waɗannan da ka burge to ka burge su, kayi ibada, amma su kai mawa. Ana fahimta jama'a? Kenan dole ka yi danwa dan Allah, sadaka dan Allah, hajji dan Allah, duk abin da zaka yi danwa zaka yi dan Allah. Wannan dan Allah din ya kau, kaso mai tsoka ya kau daga cikin ibadanmu. Kai inda ibadunmu dan Allah ne ai da mun yi nisa, ayyukanmu inda dan Allah ne ai da mun yi nisa. To amma galibi ba dan Allah ba ne. Ana fahimta? Wai mutum suna zai sa wa kansa, sunan ma ba zai sa dan Allah ba, sai ya saka wanda zai bare ya burge. An jima in ya ga bai burge ba ya canja. Ana ganewa ai. Saboda me? Riya ta mamaye mutane. Abin hada malamai, iyazan billahi. Kusan ko dai ka ce waɗanda suka shiga malinta ba malamai ba, amma sun shiga malinta. Riya ɓaro-ɓaro ɓaro-ɓaro. Kuma riyan da ka gani bala'i ne. Eh, ka karanta hadisai da suke tsawatarwa kan riya. Wannan abu na ɗaya, malam yake cewa a duba ibada ta zama a koya mutane aƙida ta yadda za a bautar da su ga Allah kaɗai. Bautan nan wajen ƙudure Allah kaɗai ya cancanci bauta, ko wajen gabatar da bautar, to sha'irar bautar ya zama ga Allah kaɗai. Awul khudu'u, koko miƙa wuya, wa tahakumu ila nizamihi, da kuma yin hukunci da tsarin Allah. Mutum ya miƙa wuya ya yi hukunci da dokokin Allah wa shari'atihi, da shari'ar Allah wahadaha. Yanzu shari'ar musulunci ai ba a yi, don mun yadda ko? Akwai shari'o'i a hannunmu da yawa wanda muna iya yi. Abinda babu a hannunmu shine tanfizul ahkam. Tanfizul ahkam ai kaga babu a hannunmu. Ba ka iya yanke mutum hannu, ba ka iya masa wani hukunci, wannan sai alkali. Idan alkali ya yi sai a turowa shugaba wali na musulunci, gwamna kenan ko shugaba gaba ɗaya sa hannu sai a zartar. Shi alkalin kotu zai yanke ma wani hannu cewa ni alkali wane na yi shari'a wane, na kama shi da laifi, na ba da doka cewa a yanke masa hannu. Sai a ɗauki wannan takarda ta yanke hukunci sai a kai gaban gwamna, sai ya sa hannu ko ya sa stamp, sai a je a yanke hannu. Kaga tanfizul ahkam yana wurin alƙalin da shiwa shugaban. To mu kuma a yanzu ba komi a hannunmu. Akwai mana shari'ar Allah nawa ce a hannunmu wanda ba mu yi? Bi ma'ana nizam ba ya kawo nizamihi ba, ila nizamihi. Shin Allah bai tsara yadda gidan musulmi zai kasance ba? Eh, to bin wannan sai an ɗora mutane akan bin wannan. Wanda ya yarda ya bi wannan doka, idan shari'ar ta zo zai bi ta. Wanda bai yarda ya bi wannan doka ba, ko shari'ar ta zo bai bi. Ana ganewa? Kar a ga gidanka katta suna shiga, ka zo ka aje tebiri haka, ka kira abokinka, ga matarka zaune, ga abokinka zaune, ga ka zaune kuna cin abinci, yadda dai aka koyo daga arna. Ko kuwa? Eh? Ai kaga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba ana shiga gidansa ba a ci abinci. Allah ta'ala ya ce fa idza ta'imtum, ko ya ce fantashiru. Shin haka aya take ko? Idan kun ci abincin ku watse. Allah ya ce in kun ci ku yi gaba, ko ba gaba? Fantashiru wala musta'anisina li hadith, banda tsegumi kuma banda magana, shiru. Inna zalika kana yu'dhin nabiyya. Zaman da kuke yi a gidansa Yana so ya ba mata haƙƙinsu, yana so ya shiga cikin gidansa. Wannan zaman da kuke kuna ci gaba da labari yana cutar da annabi. Fa yastahi minkum, saboda kunya sai annabi ya ji kunyan ku. Wallahu la yastahi min alhaq ko? Sai Allah ya ce ku yi waje, ku yi gaba. Sai Allah ta'ala ya kwaci annabinsa. To daga nan sai ya zama doka. Jama'a muna ganewa, aka kori kowa cewa idan mutum ya zo zai shiga gida, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. Takadimun ne wa ta'khir, hatta tusallimu, ko ba haka ba? Yawa sai kun yi sallama. Shi karan kansa Annabi Muhammad ya taba zuwa wani gida ce assalamu alaikum, shiru, assalamu alaikum har sau uku. Sai manzo Allah ya juya zai tafi. Sai mai gidan ya biyo da gudu ya ce ya Rasulullah, ce ai na yi sallama ba amsa ba. Ya ce ya Rasulullah, ina ji cewa kake amincin Allah ya tabbata gare ni, ina ta cewa amin, ba zan so ka daina ba, shi yasa ne shiru. Kaga nan me za mu can mun fahimci wani karatu, nan mun fahimci cewa me ka'idar ita ce idan ka yi sallama ba a amsa ba ka yi mai ka koma. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Kuma mai gidan na iya cewa alaikum salam, yi gaba. Kware kuwa, wa in qila lakum irji'u, Allah ce ka zage shi. Wannan shari'ar wani zai tilasta ka kabita keke da keke, wa alaikum salam, amma yi gaba, ko ba haka ba? Wa in qila lakum irji'u farji'u, sai ce me huwa azka lakum. Idan ko ka kibin wannan, kana iya shiga ka ga matar ta shaƙe shi, ko ka ga yana wasa da matarsa, ka zo ka gane mashi mata ko wani abu. Sai Allah ce a'a, a yi gaba. In an ce ka shigo kuma da izini ka shigo. Wannan ba doka ba ce? In ka shiga wajen aure babu dokoki. Idan yara, wa idza balagal atfalu minkumul huluma, sai aka ce me falyastadhinu. Yara in sun balaga, assalamu alaikum wa alaikum salam, in shigo, a'a. Kuna ganewa? Amma yaro zindime man kato kawai kana cikin sha'ani ya zo tsakiyar daki. Kuna ganewa ai? Nawa aka yi? Ai ba zai kirgu ba, saboda an kauce wa nizamin Allah. Allah ya fi mu sani, ala ya alamu man khalaqa. Wanda ya halitta bai san dokokin da suka dace da halitta ba. Ana ganewa? Don haka duk waɗannan tsare-tsaren wa kake jira ya bi su? Kana jira sai Mahadi ya bayyana ya sa ka bi shari'a kama ya ƙulun? Wannan ba doka ba ce? Jama'a, in zan ci gaba da kawo misali a cikin suratul Nur kadai sai mu kai gari gari ya waye. A cikin suratul Baqara da sauran surori ba ga dokoki nan ba Allah ya tsara mana. Abinda malam yake magana nan, wato mu fahimci maganar shi, yace abubuwa guda biyar zuwa shida su ne ya takaita in dai ƙungiya tana so ta ci nasara sai ta yi su. Shin wannan karatu ba taimako bane gare mu a koya mana wannan? Daga ciki yake cewa na farko dai a sani al'umma ta yi nesa ma da fahimtar musulunci. Al'ummar da kuke so ku yi wa shari'a, musuluncin ma ba su fahimta ba bare shari'a. Ana ganewa? Don haka yake cewa farko sai an fara sabon gini, an gina mutane akan aƙida, a bautar da mutane ga Allah, kada a bautar da su ga shehunnai waɗanda suka saba bautar kabari da waɗanda ke bautar shehuwa ne, su ne kake so a yi wa shari'a ta ina? Mutumin da ya saba da cire gashin munkiri, ya saba da barna da sunan addini, wannan ka rabu da shi, ba zai bi Allah ba. Sai ka zauna da shi ka ce to daga yau ka ja layi, za a ma sabon zubin musulunci. Ana gane ai? Ka fahimci Islama, ba wanda ake bauta sai Allah, ba shehu, ba wane, ba wane, kowa a rabu da shi a kama Allah shi kadai. Sannan in aka tashi za a riƙe Allah, a riƙe shi a zuci da gaske an yadda ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Wai fa haka ake so ku bai da mutane tukun na farko kenan, aikin farko. Ina ga wannan ai mun gama shi. Eh ko kuwa? Eh? Ok, ba gama wannan ba? To shikenan, ku bautar da mutane ga Allah, bautar kuma su kudure a zuciya ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Idan aka tashi za a gabatar da bautar da gabbai, to wannan bautar kuma a yi ta domin Allah shi kadai. Sannan a tabbatar mutane an dukar da su, an risinar da su, alkhudu, risinawa wajen me? Wajen bin dokokin Allah, wajen yin hukunci da tsarin Allah da shari'arsa.
Idan Allah ya sa muka yi nasarar wannan, gidanka ana bin shari'a, gidana ana bin shari'a, gidansa ana bin shari'a, gidanka ana bin tsari, gidana ana bin tsari, gidansa ana bin tsari. Ana ganewa? Kowa kuma ya tashi Allah yake nufa da aikinsa, Allah yake nufa, Allah yake nufa. To yanzu cikin abubuwa kamar guda biyar an kawo mana ɗaya kuma mun riƙe. Yanzu kaga da zai yiwu sai mu aje karatun nan, mu je mu aikata wannan tukun. Ta ɗabi'u kenan, karatu da aiki. Ko ba haka ba? Ato, wannan dai ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Dole sai ustazai sun bar cikin birane sun shiga ƙauyuka. Ustazu ba, a yi haƙuri da sa'a wahida a je inda za a yi wa Allah aiki. Sa'a wahida da kake ganin ta kashe ɗalibi take, karatunsa dai bai ci gaba. Ana ganewa? In dai bai riga ya yi karatun da farko ba, to haka zai kare bai karatun ba. A ina zai je yi shi? Duk ya raba lokacin sai yana karɓar naira 20,000 30,000. Ana ganewa? Alhali ga jahiliyatul jahala a ƙauyuka, inda zai gina rijalu su bauta wa Allah. Yanzu wani ustazu kake da shi wanda zai zama irin Mus'abu dan Umairi, ka tura shi gari ya musuluntar da garin? Eh? Wani matashi gare ka irin Tufailu dan Amru, wanda ya zo Makka ya musulunta ya dawo wa annabi da gida 80 suna la ilaha illallah? Wani matashi gare ka irin Abu Dharr al-Ghifari, wanda ya musuluntar da kabila sai ya narkar da ita ga musulunci? Kabilan makwabciyar kabila ya narkar da ita ga musulunci. Kana da irin wannan? Yanzu 'yan sa'a wahida, malamin su ma da ya koyar da su bai isa ya sa su a makarantar shi su koyar ba, saboda sun gano ba a samun kuɗi. Ashe malam wawa ne da ya tsaya karantar da mu. Da ya yi wayo da ya tafi wajen karatu inda zai samu kuɗi, ya tsaya a kanmu ya ta wahala har muka iya. To tunda mu yanzu wayayyu ne, shi analog ne, mu digital ne, bari mu tafi neman na kanmu. Sun gano wawancin malam. Ka ko ga wanda ya gano wawancin malamin sa, wannan kaga shine me? Ai ba sai na faɗi ba, dan idan na faɗi sunan shi, sunan ba zai kyau ba. Wanda ya gano wawancin malamin sa, ashe malam ba wauta ya sa ya koyar da kai ba, manufa ce. Ba wauta ba ce, manufa ce. Kai kake kallon ta wauta domin kai ne wawan. Karatun ce ana bayanta, amma ba wauta ba ce. Da ya so shi ma da ya je wajen samun kuɗin ya sani. To kaji, Allah ya samu gyara. Eh, na san ba daɗi ake ji ba, mu je na biyu. Wannan shine matakin farko. Eh, mataki na biyu, alladhina yastajibuna li hadha al-fahmi, wa'anda suka yadda suka karɓa ma irin wannan fahimta. Ana ganewa? Wannan bayanin na ɗaya da aka yi, sai muka yi sa'a duk an karɓa kuma an bi an aikata an ɗabbaƙa, ai an samu nasara ko? To daga nan yi ukhadhu fi tarbiyatihim, sai a fara musu tarbiyya. Ina zuba gane ba. Yawwa, wato wanda ya zauna a wancan mataki, Allah kaɗai yake bauta ba shehi ba, ya yadda Allah kaɗai ne abin bauta, kuma a zuciyarsa ya gamsu Allah kaɗai ya cancanci bauta. Sannan in ya tashi bautar lallai da gaske Allah kaɗai yake bauta. Sannan ya riga ya yarda ya rusuna ga dokoki da tsari na Allah. To wannan yanzu ya cancanta a sa shi class 1, aji ɗaya na tarbiyya. Sai a fara mai tarbiyya. Kenan da bai da me? To yanzu don girman Allah ya mutu ya zo ce ba mu da, ya za a kare? Wai kawai mutum da ya zo wa'azi ya dube mai ce ba mu da tarbiyya. To yanzu ai karatun nan da ya faɗe mu, ko ma dai waye mu, ina jin sunan mu ya fito a nan. Eh? Ga dai sunan mu ya fito a karatu. Idan za ka zaga, zagi karatu. Eh, in dai zagi za ka, to zagi karatu. Shi ya zage karama. Ka san haka muka mai da shi. Shi an zage mu. Kai ka tambaya ka ce wai waye kai da za a zage ka? Waɗanda suka fahimta suka kai wannan matsayi, yu'khadhu fi tarbiyatihim ala al-akhlaq al-islamiyya. To nan sai a fara dora su akan halayen musulunci, halayen musulunci, dokoki. Wa fi taw'iyatihim, sai a fara wayar da su. Da ba wayayyun ba ne, yanzu za a fara ba su wa'ayu. Ana ganewa? Duk waɗanda suka cika duniya da nuna cewa su suna da civilization, eh?
Wallahi malam, da tafiya ta tafi sai wautarsu ta bayyana. Duk duniya, imma na gaba ɗaya, duk duniya babu wanda ya fi wayewa fiye da wanda ya fahimci Alkur'ani da sunna. Ya fi kowa wayewa. Kago ina wanda suka karanta duniya kadai, eh? Wato tsirara suke nuna cewa sun waye. Shi yasa duk abin da suke yin sa to upside down ne, komi nasu. Mutumin da ya waye shine za a wayi gari yana raba mata da wani. Eh? Mata su je wajen aiki, a ce mutum matarsa an tura ta Indiya tare da katta. Ina ji ba ku gane ba. Ai wayayyu ne. Tana aiki an tura ta Indiya, ta je course. Course na me? Eh? Kuma dole tunda tana ba ustazai sadaka, malam in ta ce malam me hukuncin tafiya course, malam ya ce ai lalura ce. Ko ba haka ba? Yawa, ai lalura ce ajiya, lalura ce. Ce ai dan haka nake son ka malam, wato baka cikin masu tsananin nan, ka iya wa'azi. Eh? Jama'a, ina wayewa ga wanda ya ɗauki matarsa ya haɗa da ƙartai a tafi wata ƙasa ko a tafi wani gari, wai daga nan a tafi Lagos, daga nan a tafi Fatakwal. Wannan ɗan ƙaramin zango ne, ba dogon zango ba ne. Wannan yana cikin wayewa. Wanda bai kai haka ba yana iya sakin matarsa ta tafi can haka, bai waye ba. Wayayye shine wanda zai bar ɗiyarsa a gida ta ta jinin al'ada bai aurar da ita ba, ta ta jinin al'ada bai aurar da ita ba, ya batta a gida ta wata irin ɗinɗimemiya inda za ta juya shi ta juya matar shi ta juya, bai gane wace ce matar tashi wace ce shi. Ana ganewa? To girman su ɗaya. Wai fa nan duk an batta ne da sunan ilimi, dama ilimin na Allah ne. Eh? Wannan sunan ilimi ne, kuma malamai na goyon bayan wannan. Dole mu bar 'ya'yanmu su yi karatu, in ba haka ba a danne mu. Malam, ai an daɗe danne mu. Wato da yake malamin bawan Allah akwai abubuwan da duk karance-karancen shi bai kai nan ba, shi yasa aka waye gari dan tunanin nashi dan tsugul ne. Wannan karatun bai mana maganin bakin ciki ba har yanzu, saboda hanyar ba daidai muka biyo ba. Kuna ganewa? In dunkule mana a taƙaice, wallahi jama'a, wannan masallacin ana iya kafa makarantar koyar da unguwar zoma ana inda za a karantar da nurse. Idan ana so a yi, ana iya karan a nan masallacin, ana iya yin secondary school na mata, wadda tana aji ɗaya secondary aka yi mata aure daga ɗakin miji, kawai gobe sai a ga amarya ta fito za ta makaranta. Ana ganewa ai. Ta zo ta zauna da hijabinta da niƙabi, a ce karatun da muke da shi yau shine inter-science ko English ko mathematics, sai ta kasa ganewa don ta kwana ɗakin mijinta. Kuna fahimta jama'a? Da yake ba gyaran ake so ba, su ma malaman ba shine gabansu ba, sai su bi wancan suna halatta musu barna. Jama'a kuna fahimta? In dai sai mun lalace ne za mu samu, to kuma me aka ina amfanin baɗi ba rai? Kuna ganewa? In dai sai mun lalace za mu yi karatu, ina amfanin baɗi ba rai? Matsalan mu muna zagin zamani, nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Mu ne matsala. Eh, yanzu wannan magana wani yana jin cewa to ya ma za a ce haka, duk inda za ka kai ni ka kai ni, ni na ma fi son a kira na ko ina. Wannan magana in maimaita ta banda ta kasa, in maimaita ta baki har ma in sharhi. An fahimta ai? Babu yadda za a ce mun kasa kafa sakandirin mata, bai gagare mu ba wallahi. Mutum ɗaya na da kuɗin da zai yi ɗaiɗaiku alafarat. Ina ga mun haɗa kai za mu yi kan maganin bakin ciki, zai gagare mu? Ba da gaske muke yi ba. Matsalar shine mu gane ba da gaske muke yi ba sam. Har gobe, har gobe ban yadda da wannan ba, kuma ba yadda zan ba. A kyala yarinya ta ta shekaru a gida ba a aurar da ita ba, barna ce babba.
Kuma ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammad. Idan mutum ya zo neman auren ɗiyarka, ka yadda da addininsa da halayensa, ya ce fazawwijuhu. Haka ne? Umarni ya ba da ce ku ba shi auren. Sai ce idan ba ku yi haka ba ta kun fitnatun fil ardi. Za a samu fitina da me? Da barna. Sai mutum ya ce maka wai karatu take yi. To kana so ka ce Annabi bai san za a yi karatu ba? Bai san mahimmancin likitanci ba sai kai? Duk da shi ake karya a rabe da likitanci. Ba fa duka ke karatun likitancin ba fa. A ciki nawa ke karatun likitancin? Eh? To kuma daga inda mace ta ƙetara ta yau yar diploma da ɗan digiri, to fa rigima ita da mijinta ba ranar bari, domin ita kullum tana ga ya takura mata in bai bari ta yi aiki ba. Haka ne? Dan bakin ciki. Ga su wance su wance suna jin alert dim dim, amma shiru kake ji, na yi karatun banza, kai auren ustazu bai yi ba. Eh? Wani ne fa ya sako wai aiwa mata murna, an zuba sojoji mata a hanyar Kaduna, ai musu addu'a, ai musu, yana jin daɗi, ai musu addu'a, addu'a yake so ai musu. Kai akwai wata mace ma yadda ka ja haka na rubuta, na ce Allah ya sa su gane su yi aure. Haka na tura mata, na ce Allah ya sa su fahimta su je su yi aure. Eh? Malam, kai yanzu a zube mata da maza a titi dare ya tsala. Annabi Muhammad ya ce mace da namiji ba su keɓewa face shaidan ne na uku. Kakin banza da wofi, bindigan mai malam can karatu zai kankama. Eh? Ga gaskiya amma sai ai wani wuri. Eh? Tsala tsalan yan mata a sanya musu wani kaya mai roɗi roɗi wai su faɗa da barayi. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali. Almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Wannan baitin kowa je duba shi. Mutuncin ɗiya mace a gidan miji ba wurin aiki ba. Mace ba ta mutunci a wurin aiki. Almar'u ya'malu fil huquli. Mutum shi yake aiki a gona yana noma, wa arusuhu fil manzili. Amaryarsa na gida. Ka tafi gona ta tafi gona, ka je harbi ta je harbi. Haba malam. Eh? Wannan wata waƙi'a ta faru, wani ɗan saɓani aka samu, wani ya taso yana huci da safe ya zo nema na. Sai Allah ya sa gaban da ni ya ce mashi ai ga yana za ka wuce shi. Tsakiya hanya ya tsaye da ni. Ke kaji kaji kaji, mata ta ce wane ne, ana rigima har aka waye gari cikin matasan wani ya ture ta ta faɗi, to ba zan yadda ba, kaza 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 da sauransu. Ya gama bayanin na saurare shi, ina fara mai magana sai ya datse ni. Haba da na buɗe maruta sai da ya dawo ya natsu, na ce kai kai hankali da ni, nan da nake tafiya a hanya kai ka isa ka tsaye da ni in banda addini? Sai na ga dama in tsaya dan ba dole ba ne, baka san zarafi na ba. Tunda na zauna na saurare ka har ka gama magana ban ce kala ba, ina da abin faɗa. Kuma cikin maganganunka na ji eros da yake yare yake na 'yan duniya, ce cikin maganganunka na ji eros, amma duk da haka na bari ka tsallaka saboda ina son in ji bayananka a hankali. Na ce na farko, matarka tana gida aka ture ta ko a titi? Matarka ba Allah ya ce wa karna fi buyutikunna ba, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula? Na ce sannan wannan abin da ka faɗa, you have heard her own side of story, ko ba haka ba? Ka ji abin da ta faɗa ne, ka ji, kuma bai dace ka yadda ba, saboda Allah ta'ala ce in ja'akum fasiqun bi naba'in. Su ma sauran sun faɗi nasu, ba za a yadda ba sai an haɗa su. Jama'a kuna fahimta? Al'umma fa wannan alƙur'anin fa ba ruwanta da shi, sai ran da ta shiga cikin tsukun da ta kasa fita, sai ta nemo ayar da za ta fita da ita. In ta fita to shikenan, sai a aje ayar, sai ran da aka sake tsukewa. Ya mu gaya wa kanmu gaskiya ba daɗi. In ko ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba, to za mu daɗe muna gaba muna bayan rawan 'yan mata. To kaji waɗanda suka yarda da wannan fahimta.
A sa su aji ɗaya, a fare musu tarbiyya akan halayen musulunci ko wa tau'iyatihim, a wayar da su bi dirasatil harakatil islamiyya, a koyar da su yadda tsare-tsaren ƙungiyoyin musulunci suke, wa tarikaha, da kuma tarihinsu. Duk wata ƙungiya da aka taɓa yi ta musulunci, irin su wannan Murabiduna da sauransu, a koya musu tarihinsu su fahimta. Wa khattu sayril islami fi ta'amuli ma'a kulli mu'askarati wal mujtama'at al bashariyya, da kuma wato tsara tafiyar musulunci wajen yin mu'amala da sauran soju al-mu'askarat, sauran cibiyoyin soja da garuruwan musulmi. Ya za a yi mu haɗu da suwa ne? Ya za a yi mu tattauna da suwa ne? Jama'a, muna da gaya guda ɗaya, shine kifar da gwamnatocin kafirci da kafa gwamnatin musulunci mai biyayya ga addinin Annabi Muhammad. Kuna ganewa? Tunda shine manufanmu kuma shine manufanku. To idan yara suka samu, matasa suka samu tarbiyya, aka sa su a aji, sai kuma a sa musu wani khat, a ɗora su akan wani tsari. Ana ganewa? Wajen tafiyar musulunci, meye alaƙan mu da waɗancan mutanen? Meye alaƙan mu da wancan mutanen? Ina muka haɗu, ina muka rabu? Ana ganewa? A koya musu wannan. Kar a wayi gari mutum in ka saba da shi ka yi kwandemin ɗinsa gaba ɗaya, ka rushe shi, radda kake buƙatar shi shi ma ya rushe ka ya ƙi zuwa. Ana ganewa ai? Dole ta zama dole a koya musu mu'amala da mu'askarat da kuma mujtama'at. Wal aqabatu allati kana fi tariqihi, sannan a nuna musu duk wani aqabat, sarƙaƙiya. Ai an san sarƙaƙiya, abinda aka iya ci karo da shi yayin da'awa. Kun ga kaza in ya taso kaza ne, don zamanin manzo sallallahu alaihi ya samu irin wannan matsaloli na munafukai, ya samu matsaloli na kaza, ya samu kaza, ga yadda ya warware su. Sahabbai lokacin su ƙalubale kaza ya taso, lokacin Abubakar an yi yan ridda, ai akaba ce wannan. Ba kawai gwamnatin ya samu ba a tire kawai ya karɓa ya fara ci, yana zuwa kujerar aka samu garuruwa duk suka balle suka bar musuluncin. Wace hanya ya biya warware? Kai ma idan mabiyanka suka ɓaɓɓalle, ya za ka ɓaɓɓallo abinka? Ana ganewa? A koya musu wannan. Wallati la tazalu tatazayadu bi shiddatin wa bi khasatin min al mu'askarat as-sahyuniyya was salibiyya al istimariya. Wato aqabat, sarƙaƙiya wanda har yanzu ba su gushe ba, suna ƙaruwa. Idan da mun sani ta hanyar Yahudu da 'yan mulkin mallaka Turawa suna kawo mana matsala ɗaya, matsala biyu, a yanzu matsalolin na ƙaruwa ne saboda an samu ƙarin technology ko an samu ƙarin kaza. Idan abu kaza ya taso, ta ya za a yi warware shi? Bi ma'ana a dunkule, tunaninka ya riga nasu. Ta ji ba ku fahimce ni ba. Idan aka ce yanzu kana da matsaloli guda 10, akaba, sarƙaƙiya, yanzu misali Turawa, wadda ke wannan kuma yanzu ka tambaya ma sai gagara. Wa zai gaya mana sarƙaƙiya nawa Turawa suka turo mana muka kasa warwarewa? Guda nawa ka sani? A'a, wanda ka sani ka ɗaga hannu. Misali corona. Eh, a'a, fahimta ai mu ce kawo fahimtarsa, ai ya ce corona sarƙaƙiya muke magana. Corona wannan ka ce wata 'yar makida ce, wani ɗan sharri ne na kwana biyu. Sarƙaƙiya wanda tana nan cikinmu. Eh? Polio, yawwa, ka gani ko? To idan aka ce sarƙaƙiya, abinda zai zama wa musulmi matsala su kasa warware shi tsakaninsu. Wa'annan 'yan ƙananan sharri ne kai malam. To kaga wanda ya magana. Da aka tashi ya za a yi a raba musulunci biyu, farko sai aka fara kirkiro Shi'a. Akaba ta farko kenan. Yanzu dole mu tsaya muna ƙoƙarin nan, muna ƙoƙarin yada musulunci nan, muna ƙoƙarin fahimtar da su to musuluncin nan fa akwai original, akwai fake. Sunna shine original, wancan shine fake. Inda ba a turo mana wannan bala'in cikin mu ba, za mu tsaya wahala warware shi? Ko kuna fahimta? Daga ciki akwai wannan demokaradiyya. Kuna ganewa? Sarƙaƙiya ce, sarƙaƙiya ce babba, tana ma iya fin Shi'a bala'i ta wani gefe.
Ana ganewa? Wayannan su ne manyan aqabat. To yanzu muna da tsarin yadda za mu rushe demokaradiyya, muna da tsari yadda za mu rushe Shi'a. Inda muna da shi din fa, a ce duk muna da tsare-tsaren a ƙasa, da gaske muke aikin, muna da tsarin, muna so mu ruguje sun. To lokacin da muke ƙoƙarin ruguje guda biyun nan, mu ɗauka su kaɗai ne, suna faɗa yawa, amma ai mun gane su. A lokacin in su biyu ne kaɗai, makamin da za mu nema da kayan aikin rushe su ya kamata mu nemi na kamar guda biyar, saboda jiran ko ta kwana. Ta yiwu sai mun gama warware biyun za mu fara aiki, sai mu ga ashe mun daɗe cikin wata. Ban san ko kun gano karatun ba. Yanzu waɗanda aka sa ajin farko na tarbiyya, wannan na cikin abin da za su yi a syllabus na farko, su san cewa akwai akabatu daga mu'askaratu sahayoniya. Mu abin da yasa ba mu taso ana yaƙi ba, wannan abin ba za ma mu san me ake magana ba. Amma su da suka tashi wurin su ana yaƙi, ga su ga Yahudu, kila muna wani bai taɓa ganin ba Yahude ba. Eh, ba Yahude haƙiƙi ba wannan na riga ba, na gasken wanda shi kabilar ba Yahudan ne, Banu Isra'ila ne, wani bai taɓa gani ba anan. Ana ganewa? Kun ba abin mamaki ba ne, baka taɓa ganin sa ba ido da ido. To su a wajen su ga ba Yahudan suna gani, sun yi yaƙi da shi ɗaya ba biyu ba ba uku ba, sun yaƙi juna. Ashe kaga ya san shi da kwantonsa. To shi yana magana ne kamar cewa littafin ƙila bai san zai kawo gurinmu ba. To su ma suna da base irin na soja, wurare cibiya cibiya. To irin abin da suke fitowa da shi su sako mana, misali kaman me ake cewa Allah bin almuddasin, ba san me za a sa shi da Hausa ba, wanda za a turo ɗan leƙen asiri wanda za a jeho maka, spy da turanci ba, da Hausa ɗan leƙen me za a ɗau. Wannan ɗaya ne daga cikin halayen Yahudu. Sai su ɗauko mutum su kawo, malam kuna iya samu duk cikin ku ya fi ku gemu gaba ɗaya, ya fi ku nisfu sak, ya fi ku ƙira'atul Qur'an, ya fi ku tajwidi, ya fi ku tartili, ya fi ku hadda, ya fi ku komi. Ya shekara 20 yana ba ku sallah, ashe arne ne tare ke da su. Kawai an turo. Yanzu wannan akaba idan ba ya za ka yi da ita? An yi haka ya fi a ƙirga a tarihi. Ai yana da yawa. Ga Boko Haram nan kusa, in ka ce mai tatsi ne daga kila ire-iren tsare kuna zuwa baya, ba abin da muka sani. Gaskiya kenan. So da ba mu da wani wayan da muka san me aka kulla. Kuma lokacin al'umman ma bata waye bata fuska addini da zamani, amma Boko Haram kowa a waye yake. Ana ganewa ai. Idan 'yan Boko Haram suna wa'azi, malam, idan kwakwalwar mutum ya karama ce sai ya bi. Da yawa sun shiga saboda karamar ƙwaƙwalwa. Wasu sai sun shiga sai malamansu su sa hannu su damko abinsu su jawo, ce dawo akwai matsala gaba. Saboda shi wannan abin inda babba ya hango, yaro ko ya hauri mi, shi babban nan ya saba jin irin wannan gwagwarmaya a littafi. Wannan hargowar da suke ana Allahu akbar, ya san ba mai dorewa bace. Ana ganewa? Da malami ya ga almajirinsa ya fada, sai ya damko abin shi sai ya fito da shi, wanda kuma ya ki fitowa sai ya bar shi. Kowa ki ji ba ya ki gani ba. Ba haka aka yi ba? A ce ƙungiya tana samun bindigu sabbi a leda, harsashi baya karewa, a ɗauki mutum a motoci ana mai convoy, Kirista na tare da shi, alƙalai na tare da shi. Malam, akwai lauje cikin naɗi. Ana ganewa ai. Wannan Zakzakin da kaga musamman aka sana'anto shi aka jeho mana shi, duk wanda yake da shekarun da suka kai 50, 55 zai gaya maka wannan fitina ce daga cikin fitinu. Kamar 'yan ɗariƙa, matsalar su ba ta da yawan da take da wani hannun waje. Na ji ku bai da sosai ba. Misali, wata ƙasa na ɗaukan nauyin su kawo matsala, ai kaga ba a yaƙi da su, ba su da wani abin nan gaya na abin nan. Amma kaga 'yan Shi'a musamman albashi da komi daga can yake zuwa. Don haka a zo a yi bloodshed, a zubar da jini, a ɗau hoto a tura, a ce eh, aiki yana tafiya. Ma dama ana kashe mutane haka, ma dama ana samun fito na fito, to mu gayan mu da muke da ita na musulunci ya zauna cikin sarƙaƙiyar rashin zama lafiya ba za ta gushe ba, tana nan. To sai su ce wannan achieved, abin haka kuke faɗa ko 'yan boko, an cimma wannan, achieved ko?
Wato an cimma wannan, eh? Ba achievement ba, abinda past tense. Yawa, yawa, ina so ne wai in yi yaran nasu yadda yake. Yawa, to ai ku ne in ba ku gyarawa yaushe abin zai yiwu? Sai su ce wannan nasarar ta riga ta samu. Sai a ce yanzu ina muke da rauni, sai a koma ɓangaren demokaradiyya, sai a samu ƙwararre a ce gaya mana illar da ta yi, mu ga cewa mun cimma manufanmu ko ba mu cimma ta ba, ina muke da gyara. Sai ce eh to halin yanzu demokaradiyya a Najeriya ta mai da 'ya'yan musulmi sun fi ganin mutuncin jam'iyya fiye da ƙur'ani da sunna, ta mai da su haka. Wannan demokaradiyyar da muka dasa ta raba uba da ɗa. Wannan demokaradiyyar da muka dasa ta mai da ƙur'ani littafin neman abinci, littafin iyakar shi a tafi musabaka. Ƙwarai kuwa, wannan demokaradiyya da muka kafa ta yi kaza. Idan sun duba sai su ce 75 abin nan ko 70 80%, sai su ce wannan shi ma a ci an cimma abin da ake so, tunda ba duka za a samu ko. Haka za su sake ɗauko wata akaba. Wa'innan akabat ɗin su malam ke magana a nan. Wanda ka sa ajin tarbiyya sai ka gaya mai wannan, kar ka ɗauka don kana wa'azi ko don kana karantarwa lami lafiya za ka yi ta tafiya ba matsala. Duk wanda ya ɗauka ba matsala, kawai tafiya yake ba matsala, to yana yaudara kansa ne. Ƙarshe radda zai ga ya ci nasara, a ran nan ne zai gane a rushe ma yake tuntuni tun shekarar baya. Ana fahimta jama'a? Karatun ne yana da ɗan sarƙaƙiya a nan. Eh, na kasa gane shi da kyau. Yanzu ina jin ya ɗan fito kaɗan. Malam yake cewa musamman wannan akaba ɗin, sarƙaƙiya ɗin ta tazayadu, ma tazalu ta tazayadu, ba su gushe ba suna ƙaruwa yau da gobe, wa bi shiddatin, kuma da tsanani. Yanzu misali da aka kawo handset, handset ba akaba ba ne? Ya za a yi ga handset a hadda Ƙur'ani? Sai mutum ya hau intanet a rana ya buɗe data so 50, bai buɗe Ƙur'ani so 5 ba. Wannan ba akaba ba ce? Akaba ce. Wannan sarƙaƙiya ce aka kawo mana. Kuma abin yana da ba'idul mada, banda duk mai so ya ga zina kala-kala a ciki, tsalle iri-iri a ciki, wasa, akwai wasan mata suna dambe, me ya sunan shi da turanci? Yawwa, mata suna dambe. In kana son kallon na mata ga sunan tsirara suna dambe, team team ce ye, sai ka ga mutum shi kadai ya sa abu a kunne, ya riƙe waya haka, yana haka shi kadai, sai ka ɗauka taɓuwaye. Sun ba shi aiki, ko da ba komi yanzu sun raba shi da ƙur'ani, wannan nasara ce. Sun raba shi da me? Ƙur'ani. Kai kana ganin abun kamar da wasa, duk da cewa duk sharrin da suka kullo sai Allah ya sa mana alheri a ciki. Yanzu wannan karatun zai shiga wannan kafar ya tafi wani ya ji amfana. Amma mutum nawa ne zai ji karatun ya bar tashar Arewa 24? Kuna ganewa? Tashar Arewa 24, malam, illar da ta yi bature ma dan mulkin mallaka bai wannan illar ba. Kwarai kuwa, su fa sun yadda su ba da kuɗi don a rusa mu, su ba da miliyoyin daloli a zo nan da su a kafa kafafen watsa labarai na sharri a rusa mu. Su ba su taɓa ganin Najeriya ba, ba su taɓa ganin Ghana ba, ba su taɓa ganin kaza ba, amma mutum ya yarda cewa aikin ana yi, bari ya ba da kuɗinsa don a ci gaba da yin barna ga maƙiyanmu. Kuna ganewa jama'a? Sai ya ba da kuɗi, kai kuma ka ba da kuɗinka a gyara 'yan uwanka ma kaƙi. Ai ta yawo da roba ana bara saboda za a gina azuzuwan islamiyya. Mutum bai san ya ɗauko kuɗi ya kawo a mai aiki ba, sai dai an roƙe shi. Wai kuma wannan za a kafa wa shari'a? Wace shari'a kuma? Wace irin shari'a? Mu je na uku saboda yanayin lokaci. Malam ya ce la yajuzul bada'u bi ayyi tanzimin illa ba'da wusulil afradi ila darajatin aliyatin min fahimil aqida. Baya halatta ga kowace ƙungiya ta fara yin wani tsari sai ta tabbatar da al-afrad, individuals, kowane ɗaiɗaiku cikinmu ya kai wani matsayi na ƙoli, ila darajatin aliya, ya kai daraja ta ƙoli, matsayi na sama, fi fahimil aqida, wajen fahimtar aqida. Ana ganewa ai?
Har yau masallatanmu na sunna karatun wasu littafan aƙida bai yiwuwa. Da wani ya ji ana faɗin wata magana sai ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, sai ya ce malam anya lokacin irin wannan littafin ya yi kuwa? To mutumin da bai iya ɗaukar rugugin karatu ba, malam in aka je rugugin jihadi ba abin da zai yi. An gane ai? Dama kabbarar 'yan mata ce, kabbara tashi kabbarar 'yan mata ce, Allahu akbar, Allahu akbar, amma aiki bai iyawa. Karatu ne kawai fa ke yi, yana tsoro kar a zuwa rufe mana masallaci ba. Kai malam haka aiko malam kai rugugin karatu ya ruɗa shi. Malam lokacin da aka ce lokaci ya zo da za ka ji kaka can ma ka ce kai iko sai Allah. Kana kallo ɗan uwanka ya zube kai ka sake shiga. Malam tunda Annabi Muhammad ya yi jihadi ya buga aka buga, malam mu mabiyansa mu kauce ma wannan jihadin to ba addinin zamu yi ba, sai dai mu bari. Duk wanda ba zai musulunci ba, amma cikin musulunci akwai jihadi, sai dai ba irin na 'yan Boko Haram ba. Ka tadda mutane suna sallah masallaci ka kashe su, laysa hadha bi jihad, inna ma huwa fasad. Ana ganewa ai. Amma dai jihadi, Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu wata hijira bayan an yi fatahu Makka, walakin jihadun wa niyyatun. Jihadi da himma da niyya yana nan har ranar tashi alkiyama. Da aka ka zo karatu kai ƙarya ka ce to jihadi yanzu ba lokacin shi, a wannan ƙarya ce, lokacinsa ne amma bai ana bin, ana ganewa yawwa, ba kawai yanzu a tashi a kama yi ba, tsari ne babu. Da lokacin jihadi ne, yanzu ma lokacin jihadi ne, nan gaba ma lokacin jihadi ne. Amma kafin a je jihadin an yi tsari, akwai shugaba babu, to ba jihadi sai ƙarƙashin jagora, domin wanda ya je ba jagora ya mutu mutuwar jahiliya. Kuna ganewa? Idan akwai jagora, shin menene umarninsa, meye tsare-tsarensa, kuma wa za a yaƙa, kuma wanda za a yaƙa ɗin nan an bi ƙa'idoji? Jama'a kuna fahimta? An yi tanadin abin da za a yi yaƙin, irin in za ku yi jihadi za ku tanadi abinci, za ku tanadi ruwa, za ku yi tsare-tsaren da idan yaƙi ya koro ku kuna da mafaka. Ana ganewa ai. Duka in kana karatu babul jihad za ka karanta wannan. Bai yiwuwa muna da babul jihadi a littafai ka ce kuma ba jihadi a musulunci. Kaga wannan tanakudi ne, wannan tufka da warwara ne. Akwai jihadi amma ba irin na 'yan Boko Haram ba, wannan nasa hauka ne da naɗe-naɗe. Wannan ya ce bai yiwuwa a fara da wani tsari sai mutane sun kai matuƙa wata irin daraja wajen fahimta aƙida. Wa min al-akhdh bil khuluq Islami, sai mutane sun riƙe halayen musulunci fi suluki wa ta'amul, wajen suluk, zamantakewa da kuma mu'amala. Yanzu musulmi, wai musulmi ne zai rubuta a shafin shi a Facebook, zai ce kar kai la'akari da halin musulmi, kai la'akari da musulunci. Wannan shaida ce mai kyau gare mu. Eh? A to musulmi ya yadda cewa mu ba mutanen kirki ba ne, ba za a iya kallon mu ba a musulunta. Ina jin ba ku gane ba. Wanda ya rubuta haka don Allah me yake faɗa? Sai wani ya mishi laikin, shi ma ya yadda kenan cewa in dai kana so ka kalli musulunci, kar ka kalli wa musulmai. Su ko sahabbai kafin su fara da'awa mutane ke cewa wai waɗannan wani irin mutane ne? Ana ganewa? Wai waɗannan wani irin mutane ne? Ku me yasa halinku ba ku cin amana, ba ku ƙarya, ba ku mugunta, ba ku gulma, ba ku zamba, ba ku zina, ba ku sata, ba ku wasu irin mutane ne ku? Daga ina kuke? Ina kuka samu wannan halin? Sai su ce minal Islami. Wannan kaɗan aka gani, don haka duk mai so ya ga musulunci mu ne hotonsa. Ce abin da ya koya muku wannan lalle na kirki ne, za mu shiga. To mu ko yau mun rubuta da kanmu fa atarafu bi dhanbihim, ko ba haka ba? Da kanmu mun rubuta cewa mu ba haka muke ba, mu ba da kanmu fa. Wai kar a kalle mu, dan in an kalle mu ba za a musulunta ba. Gaskiya ne. Kwanan nan buhun siminti ya harɗe sai da ya kai 4,000. Masu kamfanonin simintin nan manya-manya a Afirka su wane ne? Ba arewa muke magana ba malam, addini. Su wane ne su? Musulmai ne. Musulmai ne ko? Idan ka tambaye shi ya aka yi, me ya faru, ya ci shi ma bai sani ba. Dilolin fa Shi ma bai sani ba. Dukkan su zaka samu kaso 90% musulmai ne. Suka cusa al'umma cikin masifa. Ana ganewa? Abinci yanzu ana kaka, ka je da shinkafa take ba da zafi. Duk wane ne? Musulmi ne. Malam, kasuwanci ba Allah, babu Annabi Muhammadu, babu tausayi. Ko musulmi ne. Wayanda suka yi karatun boko suka riƙe madafun iko, sai a zo ana so a zage su, a zage addininmu. Yanzu duk wanda ya tashi yana zagin musulunci saboda zaluncin waɗannan mutanen namu ne fa, kuma zalunci suke yi fa. Idan an tashi za a zage su, sai a kauce a zagi musulunci, sai a raba da su a zagi musulunci. Su ba su amfani musuluncin ba, sun zama 'ya'yan kuka. Ana ganewa? Haka kuma in dai domin su ne ba za a musulunta ba. Mu nan ƙasa in domin mu ne ba za a musulunta ba. Mugunta iri-iri. A masallacin nan ana iya sace waya. Kai, aka sace waya a makabarta, aka sace wayan liman. Malam, kafin ka fara wani tanzimi sai ka tabbatar kowa ya kai ƙololuwa, halinsa ya kyautatu. Wanda halinsa bai kyautatu ba, ba inda za ka iya zuwa da shi sai ya kunyata ka. Sai ya kunyata ka. Yanzu fa alfahari mutum yake, sai ya turo muku, jama'a, ina so in sanar da ku yaro na ya haddace Qur'ani. Ce Allahu akbar, wasu ma rab rab rab. An jima inda za ka ga yaron, kai da yake gaya mawa sai ka ji kunya, domin ba shi ba Qur'ani. Gara wanda ya shiru, dama bai karya ba. Kuna ganewa? Wanda ya shiru bai ce dan shi ya haddace Qur'ani ba, baka mai zato babba ba, ko ba haka ba? Dama baka mai wani zaton wani abu ba. Amma wanda aka ce maka ya haɗiye Qur'ani, za ka so ka gan shi wani na musamman, sai ka gan shi wani burgi-burgi. Kuna ganewa? Kuma uban da kansa shi ya tallata, ce ɗana fa yau ya zama malam. Ma'anan magana ke na fa jama'a, ɗana fa ya zama malam. Allahu akbar. Wato mai littafin nan yana da gaskiya da ya ce tarbiyyar nan bata same mu ba. Duka ne, amma wallahi na karɓa, saboda ni na tabbatar dukan ya duke ni. Ya ce ba mu waye ba, mai littafin nan ba mu waye ba. Irin waye wadda ake nema, sai dai waye wadda za a halaka, wannan kan mun yi nisa. Wayewa ta ƙyale timatimin yaya a gida ba aure ba, wanda mun yi nisa. Wayewa ta ɗebo katta cikin gidanka ba, wanda mun yi nisa. Wayewa ta yawo tsirara ba, mun yi nisa. Wayewa wadda la yusmin wa la yughni min ju'in, wannan kan mun yi nisa. Amma waye wadda za ta sa a tsira gaban Allah, malam, to ba sosai ba dai. In ma akwai ta, yadda ba ku jin daɗin maganar nan fa, ba daɗinta nake ji ba ni ma. Yawwa, ai shi ne, kar ku ɗauka ina jin daɗin maganar. Yawwa, wato daɗin abin shi ne ni da ku ba wani bambanci, inna kullum fiha. Yawwa, ba wai misali ni nan na tsira ba ne ina gaya muku. A'a, duka ne ya zo, ka so sana kan so sanawa, sai mu dawo mu ga yadda za a yi. Ai an gane, duka ne, kuma kowa yana ji a jikinsa. To kaji, ai abin ba da zai baka mamaki malam, kaso 90 ko 80 na tarbiyyar 'ya'yanmu yana wurin matanmu. Haka ne ko ba haka ba? Malam, matanmu ba su tare da mu, mu ƙulla su kwanci. Ka ce ba ka son talla, wata ran sai ka gamu da ɗiyarka a kasuwa tana talla. Matarka ta ce da Allah rabu da shi, mai tsatsauran ra'ayi, tun da ya fara zuwa masallacin da jin wa'azi da dai gane kansa. Kana kullawa tana me? Tana warwarewa. Ba su tare da mu domin mu muka zalunce su. Ya kamata karatun nan ana yi tare da su ne. Sai muka aje suna kallon Arewa 24. Yanzu nan da wani zai rantse gidansa ana kallon Arewa 24, sai dai bai da shi, in zai rantse bai kafara. Ana ganewa? Saboda karatun an san shi haka yake, sai dai ba ma so a faɗa ba, mun fi so a yi shiru, a yi shiru. Mun san karatun haka yake. Kamata ya a ce nan masallacin rabi ne maza, rabi mata ne, ko sama mata ne, ana yi tare.
Ana ganewa? To shine kowa iji a jikinsa. Wala Allah in an je gida, to baban wane, karatun da aka yi yau akan kaza da kaza, ya kake ganin za a yi? A to ashe ke ma kin ji abin da aka faɗa, to shikenan. To ya kike ganin za a yi? A'a, to kai dai ka faɗa. A'a, to kaga daga nan Allah ya taimake ka, an yi digon ɗan ba za a yi aiki, tunda yanzu ka ji ta ji an yadda za a haɗu a ina a aiki. Amma kai kaɗai ka tafi da wannan karatu, kai kaɗai ka je da shi ka ce kana so a yi shi, ko gidan liman ne ba zai yiwu ba. Ka je da shi ka gani. Sai kuma yau kuma da na san daga masallacin nan kake, yau kuma da me ka shigo? Ya wato masallacin nan an ce maka ba a yi wa ɗiya kayan ɗaki, kuma kai ka ɗauki wannan baka huɗu ba. Ai muna shan rududu, ana ganewa? Ba fa cewa aka ba a kayan ɗaki ba, a'a, cewa aka yi haƙƙin miji ne ya yi, a daina ɗora wa uba nauyi, ko ba haka aka faɗi ba? Amma bakin yadda zai tafi a karkace zai je. Yake cewa wato abi halayen musulunci wajen suluku, wa min alwa'ai, wajen wayar da mutane, alladhi taqaddama dhikrahu, wanda ambatansa ya riga ya gabata. Ina so in ci gaba da karatun nan, amma in na wuce nan ba zan samu dama ya karatun ya fito ba. Amma dai ina ga wannan duka ɗaya, biyu, uku, ko mu je mu sosa wannan. Idan Allah ya kai mu rana ita yau a darasi na 16 sai mu ƙarasa jin sauran. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.